Da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sa'annan kuma idan ba a mance ba, shiri ne da ke duba manyan batutuwa da suka hada da siyasa, tattalin arziki, tsaro da ma sauran batutuwa daban-daban, inda kuma mukan gaito ƙararru ko fitattun mutane domin yin fashin baki tare da wato Ƙarin wato ilimi a cikin wannan shiri. To kamar yadda aka sani, ni Umar Muhammad Gombe da nake jagorantar shirin a yau ma mun fito domin ɗorawa daga inda muka tsaya a shirye-shiryen baya. To a daidai wannan lokaci za mu tsunduma a daidai lokacin da tukunyar siyasar Najeriya ta fara ta farfasa, a lokacin da jam'iyyu 18 na Najeriya suka tsayar da 'yan takarar neman kujerar shugaban ƙasa lamba ɗaya. To a wato a daidai wannan lokaci 'yan siyasa da jam'iyyu daban-daban suna ta hankoron ganin cewa kowanne shi ya kai ga wato bantansa. To a dalilin haka muka gayyaci wani matashin ɗan siyasa wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wato wannan gida, inda za mu duba matsaloli ko wato irin ƙalubalen da ke gaban jam'iyyun nan 18 da ke neman wannan kujera ta shugabancin Najeriya. Amma kafin in gabatar da bakon, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu nausa cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yau Laraba ne dai 26 ga watan 10 na wannan shekara, ko miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam shekara 2022, wacce kuma ta dace da 29 ko kuma 1 ga watan 4 na wato hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To a cikin wannan shirinmu na yau na tattaunawa za mu duba batun da ya shafi wato kalubalen da ke gaban jam'iyyu a wannan wato zaɓe da ke tafe na 2023, inda muka gayyato ɗaya daga cikin matasa kuma tsohon wato ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Bauchi, wato Honorable Abdullahi Manaja, domin duba akan wato a jam'iyyarsa da kuma sauran jam'iyyu. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam. To a kwanakin baya kafin a bada damar yaƙin neman zaɓe ka shigo mun ɗan fara shimfiɗa akan irin ƙalubalen da ke gaban jam'iyyar PDP. To a yanzu za mu iya cewa ƙalubalen nan ƙaruwa suka yi ne ko raguwa?
To, alhamdulillah, ƙalubale kai tsaye za mu ce sun ragu.
Sun ragu?
Da sun ragu. Dalili kuwa shine kai kanka ka ga yadda ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, yadda kullum yake samun karɓuwa, yake ƙara samun magoya baya, manya-manyan 'yan siyasa masu faɗa a ji a jihohinsu, waɗanda suka yi abun arziki, al'umma suka gani kuma suka amfana daga gare su a lokacin da suke da wata dama, suna barin jam'iyyar APC wadda take da gwamnati suna koma jam'iyyar PDP don su mara wa shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, baya don ya yi nasara a takarar da yake na neman shugabancin ƙasa. Sakamakon su kansu sun sani cewa takarar da ake yin ta APC ba gaskiya ba ne, akwai lauje a cikin naɗi. Da haka to lauje a cikin naɗi, ka san ƙasa irin Najeriya, duk mutumin da za a ce ya zo yau an tsaye da shi takara a babban jam'iyya da har za a yi tunanin zai iya cin zaɓe, akwai wasu abubuwa da ya kamata a hanga, sa'annan sai a sashi a ma'auni na shugabanci. Dan takarar da su suka fitar,
Su jam'iyyar APC.
Su jam'iyyar APC suka fitar, su kansu jigajigan a yanzu har ma da waɗanda suka fitar da shi ɗin suna ɗan da na sani goya masa baya da suka yi a lokacin da yake neman jam'iyyar ta tsaye
To amma wannan zato ne ko mu ce yarfe ne na siyasa, wataƙila a ɓangaren kuke ganin cewa sun fara da
ai ko tusa suka yi a cikin gidan, muna da wanda za su kira musu gaya mana. Ai mun san sirrinsu, ai muna tare da su da, saboda sanin halinsu ne ya sa muka rabu da su.
Muka koma aka ce a je a mara ma shi Wazirin Adamawa baya.
To kafin mu kalli misali. Ito ba ni misalin, amma za mu koma zuwa ga ba ni misalin da kafin mu.
Misali guda ɗaya shine, ai ɗan takaran ya kama hanya ya tafi jihar Kano, inda mutane suka ƙi fitowa su saurare su. Ma'aikatan gwamnati da aka tirsasa su ma su zo wajen, masu ma 'yan kaɗan suka zo. Aka je, ɗan jarida a canar ya tambayi mai magana da yawun gwamna, yaya aka yi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ku ya zo kamfen daga garinku nan jihar Kano, zai fara yaƙin neman zaɓensa, ya taho, kuma gwamnan jihar Kano nan yana tare da shi tun lokacin babu ma wani a cikin gwamnoni da yake tare da shi wannan ɗan takara yake tare da shi a bayyane, yake faɗa da mutane duk wanda ya kalubalanci Tinubu, Ganduje ba yadda. To kuma sai gashi Tinubu ya kama hanya ya je jihar Kano don ya nuna ƙauna, ya saka ma Ganduje ƙaunar da ya shi yake mishi. To amma al'umman jihar Kano suka ƙi su fito su ma saurare su. A wani hanyar ma da suka bi ma, mutane sun musu da sun jefe su.
To amma ai abin da wasu ke ruwaitowa shine babu bambanci tsakanin taron da PDP ta yi na zuwan shi ɗan takarar Wazirin Adamawa da shi Bola Ahmed Tinubu ɗin.
Akwai bambanci da yawa. Ka duba zuwan Atiku Wazirin Adamawa jihar Kaduna mana ka gani al'umma yadda ka san ƙasa, an yi fitan farin dango ba masa tsinke tun shekarar 2015 lokacin ana yaƙin neman zaɓe a APC. Jihar Kaduna ba a taɓa, ɗan adam bai taɓa fitowa aka tara mutane don wani ba sai zuwan Atiku. Haka Zaria.
Janar Buhari ma a baya duk bai tara ba.
A jihar shine a lokacin da Janar Buhari yake takara a shekarar 2015.
Oho, to
da muka je wani bayan wannan 2015 ba a taɓa tara ɗan adam su fito don siyasa suna goyon bayan wani mutum ba sai zuwan Atiku Abubakar. A wannan zuwan shi jihar Kaduna. Wancan kuma zuwan da ya je na karɓan shi Shekarau. To wannan taron da aka yi ya ninka baninkin baninkin zuwan Tinubu.
Shi ma wancan an koka cewa ba wani jama'a ba ne, ko da yake an ce an tashi da ruwa a wannan ranar da aka.
Kwarai, lokacin akwai damina, tsurar damina ne, amma in ka duba bidiyo da hotunan da aka yi a wurin, ka san al'umma sun fito kuma sun yi na'am da shi Wazirin Adamawa. Jira kawai suke lokacin zaɓe ya yi su fito su tula mai kuri'a a announcing ɗinsa ya ci zaɓe.
Kawai.
Abinda al'umma Najeriya kawai suke jira kenan.
To yanzu mu fara duba waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Ko a jiya sai da gwamna Ortom na Benue ya fito yake nuna rashin, yake janye goyon bayansa ga ɗan takarar kuna wato jam'iyyar PDP ɗin, shi Alhaji Atiku Abubakar, cewa saboda wasu kalamai da ya yi na rashin wato na ƙabilanci, wanda kuma shi ya san cewa jiharsa tana fama da matsalar makiyaya da manoma da irin waɗannan, amma ya yi kalamai da suka shafi kamar na ɓangaranci da sauransu. Haka zalika kuma ba a ga sunansa ba a cikin jadawalin wato masu yaƙin neman zaɓe, don haka ya ce ba a martaba shi ba, da haka ya janye. To irin wannan matsalar ba za ta haddasa wannan faɗuwa da kake maganar cewa kuma za ku samu nasara?
Wato ka san gwamna, a duk gwamnan da aka ce maka akwai, duk jihar da aka ce maka akwai sitting gwamna da kuma shugaba na jam'iyya na ƙasa daga wannan jihar, to akwai adawa da shi gwamna yake yi na musamman da shi shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Abin da ya faru kenan.
So shi duk matsalansa wannan shugaban jam'iyyar da ya fito daga jihansa ne, shine duk matsalansa kawai kenan. An samu wani daga jam'iyya wanda ya rufe shi. Idan ka duba a baya, an yi wannan rigima da Adam Oshiomhole da gwamnansa Obaseki.
Obaseki.
An yi wannan rigima, an yi wannan rigima da shi gwamnan jihar Rivers Wike da Uche Secondus na kwana-kwanan nan kenan. Sa'annan sai ga kuma wannan, sa'annan APC yanzu haka da shi Abdullahi Adamu sanata da shi gwamna AA Sule, akwai wannan rigima. So duk manyan jam'iyyu dama suna fama.
Shugaban jam'iyya ya fito.
Yawa, in akwai gwamna a jam'iyya mai ci, To wannan rigiman dama dole a hasada, domin akwai fadawa na gwamna, akwai fadawa na shugaban jam'iyya na ƙasa. So ba za a taɓa dama zaman lafiya ba.
To amma shi shugaban jam'iyya yakan fi gwamnan iko kuwa? Saboda ana ganin gwamna shi ke da komai fa a jiha.
To ai shi shugaban jam'iyya na ƙasa alakarsa da shugaban ƙasa ne. Sa'annan su kuma gwamnoni
Kuma da kuma batun tsaye da 'yan takara ma in In bai so ba, ba lallai.
Yawa. Idan gwamna ya kama karya a wajen tsaye da 'yan takarkaru a jiharsa, to shi shugaban jam'iyya aka taho sama ya duba ya gani ga gaskiya, wasu wani shugaban jam'iyya kan yi ƙoƙari ya bi inda gaskiya take, domin burinsa ne jam'iyyarsa ta yi nasara, ba damuwansa ba, musamman gwamna idan ya zo gama tenuwansa. So akwai irin wannan matsalolin dama mu mun riga mun san shi tun da dadewa bayan zuwa.
To yanzu jaye wannan goyon baya da Tom ya yi bai tsorata jam'iyyar ba kuwa? Saboda ga kafin mu shiga wancan rigima na Wike.
A babu, mu bai tsorata mu, domin ai yanzu idan ya ce misali ya janye goyon baya, shi zai hana al'umman jihar Benue zaɓen Atiku Abubakar ne?
Eh, ya ce wai lokaci zai nuna in an ga kamar bai da tasiri.
Ai shi bai isa ba, kuma ma bayan wannan ai shi ba akwai 'yan takarkarun da ya tsayar na rep da sanatoci wanda shi ya tsayar da su, yi abun da ransa yake so, ya ba ma waɗanda ransa yake so takara, su ne suke takara.
a jam'iyyar. Shi din ma an ce kamar shi din ma sanata ne.
Shi kansa yana neman ya taho sanata. To zai zo ranar zaɓe ne ya ce mutane su zaɓe shi shi kaɗai, kar su zaɓi Atiku? Wani alheri yawa mutanen da har ya matsayinsa a siyasa ya kai ya ba wa al'umma wannan doka? Ai babu. Ba wani kyautatawa ne ya yi mai ƙarfi da har zai kasance za a iya ware kuri'ansa a ware shi kansa zai ci albarkacin Atiku ne a wannan ranar zaɓen a state ɗin nashi.
Na Atiku ko na jam'iyya? Domin wasu na ganin akwai bambanci tsakanin Janar Buhari, in muka koma a baya, da shi koyaushe ƙuri'unsa ne ba na jam'iyya ba. Shi ko Atiku Abubakar wasu na fashin baki cewa a shi kuma ƙuri'un jam'iyyar PDP yake samu.
To wannan sun faɗa ne, kuri'u na Atiku ne. Yau misali idan da an ji an ɗauko wani rubabben ɗan takara wanda bai da capacity, bai da experience, kawai a zuwa bashi takara a PDP, ba wanda zai saurari jam'iyya.
Eh, amma shi Atiku kuma ana ganin bai iya kafa sabuwar jam'iyya, da ma'ana in har za a gane ƙuri'un nasa ne ko na jam'iyya, sai in zai kafa sabuwar jam'iyya kamar yadda Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, ko yadda shi Janar Buhari ya yi, ya kafa CPC kuma ya samu karbuwa. Watakila za mu zo kan maganar Kwankwaso ɗin daga baya.
To ai a lokacin 2007 Atikun ai da ya fita a PDP ya je ya kafa ACN. Da ya kafa AC, ai ta zo ta ci kujeru, ya samu kuri'u kuma ta ci kujerun sanatoci, ta ci yan majalisun tarayya.
A AC ai tana nan dama jam'iyyar Yarbawa ce, ta Bola Tinubu ce ai.
A AD ne nasu, AD. Amma Atiku shi ya zo da ACN, sai suka yi alliance. Ka gane, Atiku shine mai AC, shi kuma Tinubu yana da AD.
su kuma ke AD,
Sai suka haɗu, sai suka yi merger.
Sai suka zama ACN.
Yawa, sai suka zamo ACN.
ACN,
So Atiku wadda a lokacin da ya tsaya takara, mutane da yawa sun ci 'yan majalisun jiha, wasu sun ci na tarayya, wasu sun ci sanata. Mu kama a jihar Bauchi a wannan lokacin, saboda Atiku an ci sanata a Bauchi, saboda Atiku an ci dan majalisan jiha a Bauchi. Ka fahimta? So da haka waɗanda ba su sani ba ne shi ne za su yi tunanin cewa Atiku bai kafa jam'iyya. Atiku ya kafa jam'iyya kuma ta yi tasiri, kuma saboda shi an ci kujeru.
To mu kalle matsalar Wike, wanda galibi in ana maganar rigimar PDP to duka kallo can yake komawa. Har zuwa jiya ɗin nan shi ma ya yi ta kafa sharuɗa cewa shi fa yana nan cikin jam'iyyar, amma ba zai bari ta sarara ba, ba zai bari ta samu nasara ba, ba zai barta ta yi rawan gaban hantsi ba. Sau da yawa kun sha ganin Wiken nan ba mutum ne mai muhimmanci ba, amma anya ko lokaci ba zai nuna inda wato tasirinsa yake ba?
To sai mu ce ya za a ce shi yana jam'iyya ba zai bar jam'iyya ta sarara ba, ba zai bar jam'iyya ta yi rawan gaban hantsi ba. A tunaninsa da tsammaninsa saboda shi ne PDP za ta iya cin zaɓe ko ta faɗi, wannan yana ɓata wa kansa lokaci ne. Misali, kai ɗan jihar Gombe ne, ni ɗan jihar Bauchi ne. Ka san Najeriya nan gaba ɗayanta, ni na san Najeriya daidai gwargwado. Misali zan baka, zan tambaye ga a jihar Gombe akwai wani gudumawa Ko wani abun da su Wike ne zai iya sa a yi ran zaɓe? Yana da wani influence ɗin shi a jihar Gombe?
A jihar Gombe kake magana, a jihar Gombe daban. Jihar Rivers da kuma yankin kudu maso kudu ake tsoron, ake fargabar cewa Wike zai iya karya ko ya kasara jam'iyyar PDP a wannan yankin.
To, sati 2 kusan 2 da suka wuce, 'yan jihar kudu maso kudu nan sun yi taro a gidan Jonathan, duk manyansu da suka ce su dukansu suna goyon bayan Atiku Abubakar, kuma za su fita duk hanyar da za su bi su ga Atiku ya ci zaɓe wannan yankin gaba ɗaya.
suna
Sai sun bi. Kana tunanin Wike duka ya Wike ya fi ƙarfin wayannan mutanen duka? Ka auna, ka kalli Wike a sani, ni na kan kalli Wike ne fa a sani da na mishi da kafin ya zo gwamna.
To ai ya wuce, ya wuce haka.
Sannan kuma ya kalle shi a yanzu, sai kuma in kalli ainihin abubuwan da yake faruwa a yanzu haka a ƙasan nan na duka jam'iyyun, sai kuma na auna girman Atiku a Najeriya, sai kuma in kalli Wike a matsayinsa.
A to, amma saboda Allah, ko mu ce tsakani ga Allah, Wike ba wani abu ba ne?
A kai tsaye ba za a ce shi ba wani abu ba ne.
Yawwa, to.
Ai duk ko manaja ma ai ba za a ce ba wani abu ba ne, balla ta mutumin da yake kan kujeran gwamna.
Balle Wike. To ai shi ne Akwai kuɗi a hannunsa wanda ake ganin babu wani gwamna a duka gwamnoni 36 na Najeriya da ya kai shi kuɗi.
A siyasa.
Ba jihar da take samun kuɗin shiga a Najeriya kamar jiharsa ta Rivers. Sannan ba kuma mai faɗa da jam'iyyar a PDP kamar sa. To ya za a ce ba zai yi tasiri ba?
To, shi yasa na ce ma kai tsaye ba za a ce bai da tasiri a jam'iyya ba. Sannan aka ce a Najeriya ba jihar da ta kai jihansa kuɗi. Delta ta fi jihansa kuɗi. Ka je ka bincika ka gani.
Tafi?
Ta fi jihar Rivers Ƙwarai.
Tafi Rivers. A yanzu kenan da
A yanzu haka Delta ta fi Rivers.
To.
Duk mai ma da ake fitarwa, ka je ka duba ka gani.
A Delta yanzu ya fi Eh, ai saboda kila satan mai da ake ta yi ya fi shafar Rivers a yanzu haka.
Ai to, wannan kuma, amma ka je ka duba record din da yake tafiya tun shekara 3, 4.
Amma dai Okowa din bai kai Shi Okowa dai bai kai Wike kuɗi ba.
A ba wannan ba, ni ba zan yi yanke hukunci ba, amma Wike dai ya fi Okowa surutu ne. Kuɗi kuma sirri ce. Kuɗi sirri ne, amma surutu Wike ya fi kowa yin surutu. Sannan idan har bari in baka wani misali da Wiken nan da Okowa. Kaga Wike ya ci of staff ne ya tafi. Okowa ya yi local government chairman, ya zo ya yi commissioner.
A Rivers din ai baka gama lissafa kujerunsa ba kafin ka dawo wannan din da yayi
To, ya taho ya yi minista, state minister education, kafin ya koma ya gwamna. At the same time tare suke tafiya. Okowa nan ya yi local government chairman, ya yi chief of staff. Bayan ya yi chief of staff, kafin ya chief of staff ya yi commissioner na health, kafin ya chief of staff ya kuma taho sanata.
Eh, ya yi dan majalisa.
Da ya yi sanata, ya kuma koma ya gwamna. Lokacin da shi Wike yake minister state, shi kuma yana sanata ne fa.
Sanata, eh, haka ne.
Shi suka koma suka zama gwamna tare. So ba wani abun da shi Wike zai bugi ƙirji da shi wanda Okowa bai da shi.
Eh, amma ya bugi ƙirjin ai, ya ce in ma har Atiku yana ta hargowa, yana ta gwada gwani saboda wai an bashi kyautar lambar yabo ta CFR, shi ya samu CFR din tun a 2014, wanda kuma da gaske ne, kafin Okowa ya samu a bana, shi shekaru kusan nawa da suka wuce, 7 tun yana minista ɗin.
Thank you. Yanzu a cikin manyan Najeriya akwai waɗanda sanatoci ne, wasu ministoci ne a yanzu haka, ba ba su wannan lambar yabon ba. Sannan a wurin ba da lambar yabon an ba ma ɗan Daudu, mun gani. An ba ma Ashawo ma aka ce, mun gani, wanda shi kansa shugaban ƙasan ma ya miƙa mata hannu ta yi banza da shi, ta ƙi ta ba shi hannu, ta ƙi ta saurare shi. An ba ma ɗan Daudu, duk mun gani. So shi kenan, sai kawai dan gaba sai ɗan Daudu ya zo ya nemi ya duba wani minista ko wani tsohon gwamna, ko ya ce yana mishi gadara ko alfahari cewa shi ya riga shi samu wannan. Da wani ido zaka kalli wancan?
Wato riga samu ba shi ne.
Wannan ba matsala bane ai, wannan ba za mu a sa shi a cikin lissafi ba.
To amma me za ku ce game da wannan karramawa ta musamman da shugaban ƙasa ya yi wa shi Wike?
Ɗan Daudu ma an ba shi.
Wasu na ganin cewa ko da yake surutu ne kawai na bayan fage, cewa watakila a aiki ma yake yi wa jam'iyyar APC. Kai ma kana da wannan ra'ayi?
A ai su kansu yan APC ai suna faɗa cewa ai Wike nasu ne, yana yi musu aiki ne.
Su kansu Suna faɗa.
suna faɗa.
So suna faɗa, mutanen wanda mun zauna suna ce ai Wike zai musu kaza, zai kaza, zai kaza.
To kai ka yarda cewa su yake wa aiki?
Ya, zan yadda kai, na ma riga na yadda. Na riga na yadda, sabila da idan ba wasu yake aiki ba, ba yadda za a yi. Shi ɗin nan fa ya tsaye da 'yan majalisun tarayya a state din shi.
Ya ma tsaye da gwamna ma.
Sanatoci Ya tsayar. Sanatansa ma fa yana wanted. Sanatansa fa baya fitowa kamfen, yana ɓoye a Government House. A yanzu haka magana nake ga maka.
Wa ke neman sa?
Ha, gwamnati, jami'an tsaro suna neman shi, in ya fito za su naɗe shi. Dan takarar gwamnansa ya tsaye da 'yan majalisu masu nema.
Dan takarar gwamnan ne ke wanted?
Na gaya maka.
Takarar sanata?
Dan takarar gwamnansa yana kan wanted. Yana ɓuya. To ai duk saboda irin wannan shi yasa ma gwamnatin ma ta ɗan ɗaga masa ta bar shi. Saboda wannan abun da shi Wiken yake yi. So yana daga ciki. So an bar ɗan takarar gwamnansa, amma yana nan a Government House, ko fita baya yi. Ko lokacin da aka je aka yi primaries bai iya fito ba. Akwai ran da ya taɓa fito aka mai har ya gudu ya koma cikin gidan gwamnati, bai sake fita ba.
Shi ɗan takarar gwamna?
Shi ɗan takarar gwamna baya fita waje, a cikin gidan gwamnati yake zaune.
To amma akwai yiwuwar nan gaba a samu maslaha a jam'iyyar nan kafin zaɓe?
Eh, akwai, muna tsammanin haka, muna tsammani. To koma shi wanda za a samu maslahan da shi, manyan yankin su gaba ɗaya sun haɗu, sun ce su sun yanke hukunci suna goyon bayan Atiku Abubakar. So sun bar shi, shi kaɗai ne yake ta surutun shi. Sa'annan a jihar sannan akwai manyan 'yan siyasa safa irin su Peter Odili da mutanensu da su Uche Secondus, duk suna nan da mutanensu, kuma Atikun nan suke. A cikin manyan 'yan jihar Rivers.
Duka Ka ambata din manya ne, amma ba a ma jin ko ɗuriyarsu a cikin wannan wato hargowa.
Bari a zo kan gaba, su suna yaƙin sankuru ne, ba sa surutu irin yadda shi yake yi. Akwai lokacin da za a zo za su fito su yi gaba da gaba da shi.
Eh, amma an tabbatar Peter Odili da Uche Secondus din duka Atiku suke yi?
Kwarai, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ai duk abin da duk activities da kaga ake yi na Atiku a jihar Rivers, su suke yi. To amma su sun bar shi ai saboda su ne ma ya saka doka. Shi gwamna, gwamnan Rivers ya sa dokan cewa ya rufe, ya yi banning din duk wani political gathering, duk wani taron siyasa ko meeting ko me. A ya sa doka last month ai.
Shi Wike?
Shi Wike a jihar Rivers. So ko a ina ne, ko meeting na siyasa ko me, shi bai da ya
Saboda gudun kar a masa tawaye kenan.
Yawa, duk saboda irin wannan yaƙin sunkurun da suke. Su kuma already suna da structure mai ƙarfi. Sun riga sun yi nisa, ko ina akwai rassan su. Kawai jira suke yi idan aka zo kan gaba za su fito su yi gaba da gaba da shi. Sai yanzu akwai sauran lokaci, kuma shi sitting gwamna yana da ƙarfi na jami'an tsaron da yana iya cin mutuncin kowaye a jiha. So suna kiyaye wannan, ba su son tun yanzu su fito da mutanensu wasu a wulaƙanta su ko a fara wannan yaƙin gaba da gaban, wasu daga cikin mutanensu a walakanta su. So shi yasa suna jiran a zo kan gaba su da sai a fito lokacin shi ma kwanaki ya rage masa ya bar gidan gwamnatin. Ana ce ya bar gwamna, waye ne?
Shi ma babu.
Yanzu bari Ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
A Najeriya ne fa, shekara nawa ne da Peter Obi ya bar gwamna, amma har aka manta da shi kwata-kwata, sai da Atiku ya sake ɗauko shi a 2019 kafin ma aka tuna ma Peter Obi ma ya yi gwamna ma. Daga barin shi gwamna zuwa mantawa da shi duka wudin shekara ɗaya, an manta da Peter Obi kwata-kwata, sai da Atiku ya ɗauko shi 2019.
Eh, amma yanzu saboda wataƙila baya tare da ku shi yasa kake cewa haka, amma dai bari Tafi zuwa hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu duba matsalar Obi da ma wato Rabiu Musa Kwankwaso da sauran wataƙila jam'iyyu dai.
A ni na faɗan gaskiya ne.
Ai ba jam'iyyar APC kaɗai bace barazana ga jam'iyyar PDP. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya, wato Honorable Abdullahi Manaja, wanda muke tattaunawa akan kalubalen da ke gaban jam'iyyun siyasa a Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da ake fuskantar zaɓen 2023. To a wannan lokaci za mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutu na rabin lokaci din, muna tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na tattaunawa daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Honorable Abdullahi Manaja akan abin da ya shafi kalubalen jam'iyyu a daidai wannan gaba da ake fuskantar zaɓen 2023. Honorable, barkanmu da dawa.
To, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. A daidai wannan gaba jam'iyyu sun yi kwamitoci na yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa. Jam'iyyar PDP ta fara gabatarwa, APC ta yi, ta ɗan samu ƙorafi, daga baya ana ganin cewa ta magance wannan inda aka sauya sunaye, duk da dai akwai wato tana ƙasa tana dabo da wasu ke ganin cewa za a iya samun noƙewa da turjiya daga waɗanda da aka sa sunayensu aka cire. Ga Peter Obi shi ma ya bayyana kwamitinsa, amma ya ce akwai matsala, shi ma zai sake gyaran fuska, inda shi kuma Rabiu Kwankwaso yake cewa bai son ya ba da satan amsa ne, shi yasa aka samu jinkiri a cikin tafiyarsa. To amma dai kawo yanzu kana cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa na wato 2023, menene za a iya cewa babban abin da kuka fi mayar da hankali a kansa?
To alhamdulillahi, saboda abin da ya faffaru a baya muka gani da kuma abin da yake faruwa a yanzu, so mun mai da hankali ta abubuwa da dama. Akwai tsare-tsare waɗanda dama a da baya ba a yi su ba, amma yanzu ana yin su.
Akwai kuma lallashi da ake cewa, ko dai ba gaskiya ba ne, akwai lallashin Da ƙasa da
Duk akwai. Duk akwai lallashi. Ka san ita siyasa dama a duk lokacin da haka kawai a nuna mutum cewa bai kai ba, to shi kuma sai ya yi iya ƙoƙarinsa ya nuna cewa shi fa ya kai.
Haka ne. Eh, lalle kuwa.
To amma in mutum ne da kansa ya fito yake faɗansa babu gaira ba dalili, ko kuma a dalilin tasa ce ta ƙashin kai, to za a iya a fahimtar da shi in ya so ya fahimta, in kuma ya ƙi sai a zuba masa ido a bar shi da lokaci.
Kamar Wike kenan yanzu dai.
Ya kamar Wike da aka bar shi da lokaci. Yanzu kuma kaga shi da kansa ya dawo yana ce to ya rage wasu ƙa'idodin nasa, a zo a daidaito akan waɗansu.
Eh, haka ne.
To shi da kansa kenan.
Yanzu sharaɗin ma ya koma ɗaya ne kawai.
Kwarai. So ya ce duk sauran ma tun yana rage biyu, ɗaya, biyu, biyu, har ya zo yanzu ya ce shi ko abu da yake so a masa an yi kawai shi ke za a dawo a ci gaba. To manyan Najeriya kuma sun ce a'a, don shi ba za a yi wannan abu ba.
Akwai wani abu da aka ci da shi Atiku Abubakar yake ake tunanin ko zai mai da hankali a wannan karan. Akwai wajen mutane miliyoyi da suka kai daga 40 zuwa 50 da ba sa jefa kuri'a kuma suna da katin neman zaɓe. Wannan karo na ji kamar an ce PDP tana hankoron ganin ta lashe, ta rarraso mutane sun zo jefa kuri'a domin ya zama ana wuce matakin da miliyan 12, 13 da ake iya cin shugaban ƙasa. Wannan kwamitin naku akwai wannan kudurin a gabanku?
Eh, ƙwarai akwai wannan, an damƙa shi yana hannun kwamiti na akwai kwamiti da aka yi na wannan
Awareness
wadda take shugabanta ita ce Dr. Baraka Sani.
Oh, Baraka Sani.
Political organizations.
Sanata ko ba sanata ba ce?
Ita dai political organization. So ana wayarwa mutane da kai kuma ana ba su haƙuri. Sa'annan kuma kasa yanzu akwai sabbin mutanen da yanzu ne suka fara shekarunsu ya kai jefa kuri'a. Su suna shirye da su je su jefa kuri'ansu kuma su jefa ma PDP, su zaɓi Atiku Abubakar, sakamakon hali na kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabancin Buhari ta jefa iyayensu da su kansu a ciki.
Amma wannan kuncin rayuwa ana ta ɗora alhaki ne kawai akan jam'iyyar PDP ko gwamnati mai mulki, amma duniya ta shafa. Ko Ingila, matsalar da take fama da shi da ta rasa a cikin watanni 3 kawai ta yi prime minister har guda uku yanzu.
Akwai bambanci na ƙasashen waje da na Najeriya. Na ƙasashen waje an samu matsalan karayan tattalin arziki sau biyu ne daga shekarar 2015 zuwa yau. Zan maka misali daga hawan Buhari kenan. Shine lokacin 2020 da aka yi coronavirus. Da aka gama aka tattalin arziki ya dawo, sai da aka fara rigiman yaƙin Rasha da Ukraine, shine aka sake shiga karen tattalin arziki a ƙasashen duniya.
sannan
Amma Najeriya, tun da Buhari ya hau mulkin nan
ake fama da matsala.
Aka shiga wannan matsalan karayan tattalin arziki da tsadar rayuwa har rana mai kamar yau. Da taɓarɓarewar tsaro tun da ya kama, da akwai amma ƙalilan ne, a jihohi biyu ne da ɗan wani yanki a wani jiha guda ɗaya. To amma tun da ya hau abun ya dinga yawo, ya dinga tahowa, sai da ya lashe din Najeriya wannan matsalan tsaron. Har mu da muke nan Abuja ma ba mu tsira ba. Kusan ba a yin kwana 3 sai an samu a'a an je an kashe wani a wani wuri kaza, a an je sata an harbe wani, a an je an kashe wani, an kashe wata.
Ko lokacin PDP din ma Boko Haram ta game dukan jihohi 19 na Najeriya, na arewacin Najeriya, ko ina ana zaman ɗarɗar, bom can da tashe-tashen hankula da kashe mutane koyaushe.
Haka dai.
Watakila kun manta da wancan yanayi.
Ah, ba manta ba ne, ba ta gama arewacin Najeriya ba, iya Borno ne da Yobe da wani yanki a jihar Adamawa. Bayan nan babu inda Boko Haram ta mamaye, babu.
Kano fa?
Ba yan Boko Haram a Kano.
A ma'ana an yi
An taɓa kai hari sau ɗaya. Ai wannan lokacin farkon da aka fara watsa su ne, da aka fara wannan watsa sun a 2009 shine aka samu wannan sosai a Madalla ba.
Nan Abuja an A'a, ya wuce Madalla kawai.
A tasha. So, an samu wannan.
Da yawa a Nyanya nan an yi a United Nation, har headquarter na 'yan sanda duk an je an jefa Banex.
A Nyanya Park. To wannan tun lokaci akwai Boko Haram da aka fara watsa su, suka batsama, wasu suka bar ai da Boko Haram ai a cikin gari suke, suna mu'amala da mutane. Za ka samu a cikin gida ma akwai wanda memba ne na Boko Haram da wanda ba 'yan Boko Haram ba. To lokacin da gwamnati ta sa a fara yaƙi da su, Suka fita za su watse su bar cikin mutane, kowa ya nemi nasa mafaka, wasu su tafi daji. To a lokacin ne aka yi ta samun wannan jefe-jefe, amma da aka zo suka watse suka bar cikin jama'a duka suka koma Sambisa, sai kasance dai su fito ne iyakacin su Yobe da Borno don ɓangare kaɗan a jihar Adamawa.
Amma dai ya kamata, manaja, a yaba wa gwamnatin nan, musamman shi Janar Muhammadu Buhari, akan yaƙi da ta'addancin Boko Haram. Kai ma faɗan APC nan ne a baya, ba za ka yabe shi ba ko a sau ɗaya?
A'a, ai wannan ni dan APC ne, amma ko a baya din ma ni mutum ne wadda yake faɗan gaskiya. A siyasa na akwai 'yanci. Don ina jam'iyya ba shine zai sa jam'iyya ko kuma wani mai mulki ya yi kuskure ni na ki faɗa ba ko kuma na goyi baya.
Ka ga kuskure.
Ba na wannan, duk su sun sani ai. Sun sani da kyau. In an yi ba daidai ba, zan ce wane abun nan fa ba daidai ba ne, ya saba ma abun da ya kawo mu wurin nan.
Kamar yadda kake cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen Atiku, ba wancan karon war haka kana cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaba Muhammadu Buhari a 2019. Me ya bambanta waɗannan kwamitoci guda biyu da kake gani?
Yawwa, wannan ana na wanda ake yanzu, wanda muke ciki, ana aiki na gaskiya da gaskiya. Duk abin da ya kamata a yi ana yin sa. Wancan kuma lokacin da muke na 2019, ni ina field operation ne lokacin. Nuhu Ribadu shine chairman na kwamiti namu a wancan kenan na 2019, lokacin na APC.
Na APC.
So an yi ta rufe-rufe ne kawai, an yi ta rufa-rufa ne kawai, ana tafiya ana rufa-rufa, ana tafiya ana rufa-rufa, har aka zo ya kai ga ba dan da barbaru ba.
Da ba za a samu nasara.
Already kuri'a Kama da dan adam suka fito suka kada, ai already an kada APC a 2019, Atikun ya kada Buhari.
To, me ya
amma sai aka yi wasu hikima da
Waɗanne irin hikimomi?
Hikimomi aka yi na siyasa, aka hada da su returning officers, malaman jami'a kenan. Sai suka sa hanyoyin da suka yi aka saye su, suka dawo da APC.
Su ma kuma yanzu abin ya ci su kenan.
Kwarai, sai kuma yanzu suka zo su ma abin da suka shuka suka girbe yanzu.
To, wannan zargi ne.
Yanzu bari baka misali, ko zargi da, bari baka wani misali.
To bismillah.
Ni a jihar Bauchi an ɗauko Professor Dan Bakori daga Katsina ya je ya ciyaman na primary election A Bauchi State, na primary a CPC, a APC sorry, a zaɓen 2019 nan.
A Bauchi.
Ya je ya kwakwaba abubuwa, ya karɓi abin da zai karɓa, Ya ƙi announcing winner.
A'a.
Kujera ɗaya ne aka yi announcing winner ta sanata, ita ɗin ma saboda an samu wani rigima ne tsakanin wancan ɗan takara da shi ya ci zaɓen da wani ɗaya memba na kwamitin da suka je gudanar da zaɓen. Sai ya sa ba announcing ɗin shi ba, sai aka announcing ɗin wani, sai aka bata yin announcing ɗinsa. Sai ya tattaro abunsa, aka zo nan Abuja, aka zauna a hotel, aka yi announcing ɗin winner.
A nan Abuja?
A nan Abuja aka announcing ɗin sauran wayanda suka ci kawai, aka yi a rubuta wanda aka yi so, aka ce wasu ne suka ci zaɓe. Abun da ya faru kenan a jihar Bauchi. Wanda ya ci sai a ba mu wani. Wannan haka aka yi. To da aka zo zaɓe, sai al'umman jihar Bauchi sai suka zazzaɓi wasu a jam'iyyan, sai suka huce takaicinsu akan gwamna. Sai suka ƙi su zaɓi gwamna. Tunda gwamna shi MA kenan a wancan lokacin. Tunda kaga su gaba ɗaya laifin sai suka ɗora ma gwamna. Ba za a ce gwamna bai da laifi ba, ba za a ce yana da laifi ba.
To, amma dai an ɗora fushi.
Eh, sai kawai sai aka yi fushin, sai aka huce akan shi gwamna, sai aka kade shi a wancan lokacin. So kaga professor ne fa, malami ne.
To amma yanzu tarihi na shirin maimaita kansa. Wasu na ganin duk aikace-aikacen da Ƙaura yake, duk da dai ba mu gama nan abin da ya shafi siyasar tsakiya ba, ana ganin cewa ba zai koma a wannan karo ba.
Wato wannan magana abin da ya shafi ko Ƙaura ya ci zaɓe ko a ce ya faɗi kamar yadda wasu ke hasashe, kamata yi wannan maudu'i ne da ya kamata mu tattauna shi daban.
Daban ko?
Abin da ya shafi jiha.
To.
Sai mu yi sa wani lokaci a zo a yi abin da ya shafi jihar Bauchi gaba ɗaya, in fasalta maka ita kowane constituency abin da yake faruwa.
Ba mu ma da isasshen lokaci da za mu shiga wannan ɓangaren. To mu koma dai a kana mana bambanci tsakanin a wato wancan kwamiti na da ka samu kanka na APC da kuma wannan da kake ciki.
Yawwa, so wannan kamar yadda na faɗa ma a baya, aiki ake yi tukuru.
Kuma akwai tsari, akwai kyakkyawan niyya, kuma an sa cikakkun mutane waɗanda matsalar Najeriya matsalansu ne, ba wai kawai damuwansu menene za su samu ba, kamar su 'yan jam'iyyar APC.
Kana nufin babu korafi yanzu na waɗanda ba su ga sunayensu ba a ciki in aka kwatanta da korafin da ake yi a APC, wasu wanda ba su ga sunayensu?
A APC ai babu wani, a PDP ai ba wani korafin da aka yi. Ai in ka ji, ai daga lokacin da aka fitar da list.
Ai ko jiya Ortom cikin korafinsa ya ce ba sunansa ne a cikin.
A ai sun yi meeting, suka ce su a cire sunayensu.
Su mutanen Wike?
Wike. Suka ce su a cire sunayensu, sai aka ce to shikenan. Sai daga baya sai wasu su kuma sai su zago, sai su ce su fa ba su tare da wancan meeting, a mai da sunayensu, za su yi aiki ma Atiku Abubakar ya nasara.
Alhalin lokaci ya ƙure.
To, shi bai dawo ba. Ko yanzu in ya dawo ce a sa sunan shi, za a sa sunan shi. Ai shi a Atiku mutum ne wanda ya girma sosai, baya waigi.
To, kamar ya?
Kamar ya ce wai ai dan an mishi abu dole sai ya rama.
Yana riko, oh, to.
A ba ruwan shi da wannan. So in ya dawo ya ce shi ya dawo zai aiki ma Atiku, a sa sunan shi, wancan meeting ya cire sunan shi, ya cire kanshi a ciki, ba matsala, ba wani matsala. Sa'annan kuma shi aka ci
Amma yanzu duk korafin kana ganin a jam'iyyar APC yake?
Shi fa babban matsalansa shugaban jam'iyya da ya fito daga jihansa.
Shi Ortom?
Shi Ortom. Babban matsalansa kawai kenan. In ya je ya kulla rashin gaskiya, akan zo shugaban jam'iyya ya warware, ko kuma ya kira shi ya gaya masa kai kuskure a wuri kaza da wuri kaza. A jam'iyyance.
Wato shi ma idan ya yi sa'a sharaɗin Wike ta tabbata aka sauke, ashe zani ce ta tarar da muje kenan aka
Kwarai.
Wato shi ma wani interest ne nasa ya sa ya makale a can.
Interest ne nasa.
To ana zargin ko hasashen za a yi wasa da kuɗi fa a wannan shekara, musamman kuma su manyan attajiran na jam'iyya masu wasa da kuɗin su ne suka tsaya takarar, musamman da waɗannan manyan jam'iyyu guda biyu. Ku ta ɓangaren ku kuɗin sun fara saukowa?
To, so wanda ka san wannan zaɓe kokuwa ce ta manyan zakuna. Amma a cikin manyan zakunan akwai wanda za a iya cewa akwai wasu isgansa bai gama fita ba. Shine shi Tinubu kenan.
Kamar ya mutumin da ya shafe shekara 30 da wani abu yana cikin harkar siyasa, ya riƙe manyan mukamai, ya dasa mutane, a ce har yanzu fiƙarsa bata, akwai fiƙar da bata gama.
Kwarai, dalilin da ya sa na gaya maka haka, ka san shi sabon ɗan takara ce, ɗan takara ne na ƙasa, bai taɓa shiga firamare.
Eh, haka ne.
Aka shiga firamare da shi a neman shugabancin ƙasa ba.
Bai taɓa ba.
Akwai ilimin da da yawa bai da shi.
Eh, to wannan ba ta nan take ba ai.
A siyasa akwai wannan. Ana sa shi a lissafi dole.
Akwai wannan? Amma wani a karan farko yakan samu nasara in muka kalli ƙasashe da yawa.
Eh, wasu akan yi irin wannan, akan yi irin wannan dacen. Akwai ƙasashen da already sun riga sun ci gaba, sun yi nisa da sauransu.
Ko nan ma Malam Umaru Musa Yar Aduwa ai karansa farko kenan kuma ya samu nasara a tsakanin manya waɗanda ga Atiku ɗin ga Buhari a lokacin duk ya tsinci wannan shugabanci.
In ka lura, nau'in da suka ta kawo Umaru ba iri ɗaya ne da nau'in da ta kawo Tinubu ba.
Me ya bambanci?
Yawwa. Nau'in da ta kawo Umaru nau'i ce ta masalaha, consensus.
Ta kawo Umaru?
Yeah, ba buga aka yi ba, ai tilasta sauran 'yan takara aka yi masu ka janye. So shi consensus ne nau'in maslaha ta kawo Umaru.
Consensus, haka ne.
Shi kuma wannan Tinubu nau'i ce ta yafi ƙarfin ma shugaban ƙasan da yake kan kujera. Dalili shine shugaban ƙasa ya ce a zaɓi wani, suka ce ba, ya ce ba zai da ba da mutanensa da yake taimaka musu da gwamnoni da suka zo suka ce babu sai shi.
Amma wannan ku kuke faɗa, ba wata jaridar da ta ruwaito an ce shugaban ƙasa ya ce a zaɓi ne.
Ga jaridu ba iyaka, ni ina da jarida sai in kawo maka ma.
Amma su a ce ya faɗa, sai dai a ce jita-jita ana zaton ya ce a yi wani. Kuma shugaban majalisa, shugaban jam'iyya, Sanata Abdullahi Adamu, ya fito ya ce ba shugaban ƙasa bai da ɗan takara.
Ah, to ai
Ko a Eagle Square din ya faɗi haka.
Daga baya ne suka janye, amma daga farko bayan sun yi meeting da shugaban ƙasa, da ya fito abin da ya gaya ma 'yan jaridu kenan, ya ce ga Ahmed Lawan za a je a yi.
To, amma za a Amma za a iya cewa Tinubu ya fi ƙarfin shugaban ƙasa?
To a siyasance za a iya ce a fi shi, don ai shi shugaban ƙasan bai gina kuwa ba 'yan siyasa. Duk 'yan siyasansa da suka bi shi suka mai goma na arziki ya zama abin da ya zamo, ba mutum ɗaya da shi ya gina shi. Ai a matasa mu ne, a manya kuma da yawa bai gina su ba, da yawan su ma sun mutu. Ka gane? So shi kuma Tinubu ana tunanin a yankinsa ya gina mutane da har yanzu suna nan.
Har a
Sai 'yan mu a arewa, sai sun mutanen mu suna ga to ai mutumin da ya gina mutanensa, gwaran mu ma a arewa mu bi shi, wala Allah mun dace yayi nasara zai gina su.
Mu.
Dalilin da yasa 'yan arewa Ya to me yiwa ni ban sani ba.
'yan arewan ma. A to Sanata Ahmad Lawan
ba shi ya gina shi ba, wayanda ba su sani ba ne suke faɗa. So ba shi ya gina shi ba wannan, kar mu ɗauki wannan magana.
Ko wane ne, ai akwai su.
Faleke daga Lagos ne shi, a girman Lagos ne, duk abin da Faleke ya samu a Lagos ne. Daga baya ne aka yi ƙoƙarin a cuso shi daga arewa, a arewan abun bai yiwu ba. So amma Faleke Lagos ne, so mu ajiye wannan. So wannan hasashen ganin cewa akwai mutanensa da ya gina na jam'iyyar a jam'iyyance kenan na APC ba, shi yasa su ma APC suka bi shi, suna tunanin an ya samu dama su ma za su dora ne kawai. A maimakon a ce sun gama gwamnoninsu sun koma kallo, to bari su goyi bayansa so da in ya ci ya ci gaba da tafiya da su. Wanda kuma ba haka abin zai faru ba. Tun a yanzu ma sun ga makomansu.
Kamar ya?
Yawa, tun a cire waɗanda 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe su suka ga makomansu, suka gane ina za su dusa.
Yanzu akwai yiwuwar a samu kafar ungulu kake?
A ƙwarai ƙwarai, ai da yawan waɗanda suke a cikin jam'iyyar APC, wasu masu riƙe da shugabanci a jam'iyya da masu riƙe da mukamai a gwamnati da kuma 'yan siyasa waɗanda su suna siyasa kuma suna kasuwa a gwamnati ba sa magana, mu muna da kyakkyawan fahimta da su, kuma mu mun sani su ma sun sani ba sa tare da maganan APC ta ci gaba. Akwai dalilai. Na farko, su sun san irin manuba mene da handama da babakere irin wanda shi Tinubu yake tuntuni, kuma abin da tun a jihansa kuma yana yi har yanzu, kuma abin da zai dorar kenan in ya zama shugaban kasa. Su sun sani.
To amma ana yabon kuma ya gina al'ummarsa, ya gyara abin nan birnin Lagos, ya yi abubuwa da yawa.
Babu, ya yi dai abin da ya yi a wancan lokacin, amma su sun san handama da babakeren da ya yi, mu ma mun sani. Za mu ci gaba da bayani wa mutane.
To amma dai ana hasashen koma menene duk jam'iyyun nan za su yi wasa da kuɗi, musamman jam'iyyar APC da kuma babbar jam'iyyar adawa wato ta PDP. Wannan kamar kusan duk da dai dokar da hukumar zaɓe ta kafa na cewa bata yadda a yi yaƙin neman zaɓe da kuɗin da ya wuce miliyan 500 ba na shugaban ƙasa.
To wanda to agent ma kawai nawa za a biya su a Najeriya? Supervisors nawa za a biya su? Returning officers na jam'iyya nawa nawa za a biya su? Su nawa ne? Ka yi lissafin kuɗin mana, nawa ne kuɗin da za a ɗiba a ba ma jami'an tsaro a kowane polling unit gindin akwati? Nawa ne kuɗin da haɓa?
Ai kuɗin ba sa cikin lissafi. Ai dama su 'yan sanda ai aikin su kenan su je su tsare abin nan. Amma dai mu duba sauran jam'iyyun nan guda biyu. Ɗazu a lissafin ka nuna cewa Atiku Abubakar yana samun karɓuwa a jihohin Arewa fiye da Bola Ahmed Tinubu. To amma dai idan ana maganar kuma ɓangaren Yarbawa, Atiku bai da rabo a wannan yanki ake gani. Sannan kuma a kudu maso gabas inda shi Peter Obi ya fito, nan ma babu rabon PDP a wannan karo a hasashen da ake. To yanzu yaya za ka kwatanta barazanar da Obi zai haddasa a can da kuma wacce shi Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya haddasawa, musamman Kano ɗin da kake ta magana ɗazu cewa kun cinye ta?
To alhamdulillah, kaman shi Peter Obi da shi Kwankwaso, mutane masu zurfin bincike da kuma bibiyan abin da yake faruwa a siyasance sun sani takaransu takara ce ta APC, ba takara ce tasu ta ci zaɓe ba, takara ce ta APC. Misali shine, ka sani, na sani, ɗan Najeriya sun sani, Kuri'an da Peter Obi yake tunƙaho da shi kuri'a ce ta PDP, wanda ba don takararsa ba duka wannan kuri'an za a zuba ma Atiku Abubakar ne.
Haka ne.
Obasanjo shi yake behind duk wannan takarar wayannan mutum biyu. Obasanjo burin shi ne ya ga Atiku ya faɗi.
Atiku ya faɗi.
To ya rasa yadda zai yi a yanzu yadda Atiku ya riga ya karbu mutane, kuma a cikin 'yan takarkarun nan duka in ka auna ba wadda ya cancanta yake da karbuwa kuma san Najeriya, ya san matsalolin Najeriya, ya kuma shirya mai magance matsalolin Najeriya fiye da Atiku. To da ya fuskanci wannan.
Wanda ake ganin cewa idan ya kafin ka zo kan wannan, in ya samu na dama ya samu nasara, zai mai da kuɗaɗen da ya yi hasara a baya. Wasu duk suna wannan hasashe.
To wannan hasashe ne na mutane, ba za ka iya hana mutum faɗan abin da ransa yake so ba ko kuma abin da ya hanga ba. Sai ka bar mutum.
To ta yaya za ka gamsar da 'yan Najeriya cewa Obasanjo ne yake bayan waɗannan jam'iyyu guda biyu?
Ah, Obasanjo fa har taro an je fa sati kusan 3 da suka wuce, ya tashi ya ce shi ɗansa ne ma zai wakilce shi, ya je bayani duk maganan da shi ya yi ya yadda a madadinsa. Kowa ya ga wannan a wurin dinner. Peter Obi ya tashi ya je ya karɓa ya bayani. Sa'annan duk wanda ya jefa ma Peter Obi kuri'a, da ƙarin dalilin da ya sa na gaya maka takararsu na APC ne, sun sani Peter Obi ba zai ci zaɓen nan ba. Sa'annan kamar su ɗauki kuri'a ne su jefa ma APC, domin sun rage ma PDP ne kuri'a, sun ƙara ba da dama ma APC. Ka fahimci wannan? Haka NNPP kayan daɗi, su sun riga sun sani ba za su kai ba. A yanzu sun sani.
Sun sani.
To amma bari su ɓata ma Atiku kuri'a saboda suna ganin suna faɗa da waɗansu daga cikin makusantan Atiku a jihohinsu. Da haka tun da haka ne, bari su ma su yi ƙoƙari su tsaya takarar nan so da su rage ma Atiku kuri'u a jihohinsu da kuma inda suke ganin za su iya samun kuri'a.
To amma in hakan ya tabbata, ba baraka ba ce, ba matsala ba ce, ba rashin nasara ba ce a 2023?
Ka gane? A ba za a ce ba zai hana wannan kuri'un.
Eh, ba za
Ba za su hana Atiku cin zaɓe ba, amma a siyasance mu muna sashi a matsayin matsala ne, ba a son haka din, amma ba zai hana Atiku ya yi nasara a zaɓen da a cin zaɓen shi ba.
Raguwa ne.
Da kuri'an da ɓata mai kuri'a da ANPP za ta yi kayan gwari, da ɓata masa kuri'a da shi Peter Obi zai yi.
Kayan daɗi ne ake cewa.
Eh, duk dai da ɓata mishi kuri'a da shi Peter Obi zai yi ba zai hana shi cin zaɓe ba. Kuma mutane ai yanzu da yawa daga cikin mutanen da suke bin kayan gwarin ai sun fara fita, wasu suna komawa wurin APC kai tsaye kawai, su ce su ba za su yadda su da su ba, gwara su kai kansu. Wasu kuma suna dawowa PDP, su ce su sun gane wannan tafiya ba gaskiya ciki. Haka manyan Nyamurai na Najeriya ai sun taru sun yi mitin, sun gaya Peter Obi shugabancin ƙasa fa ba local government chairman ba ne. Don haka idan kai kace dole an tara kuri'an iya kabilan Inyamurai an zuba maka, ba za ka ci zaɓe ba.
To ya za ka yi
Sa'annan mu kuma da mu Inyamurai suke gaya masa da suke da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da kuma suke da buƙata a gwamnatin tarayya in ta kafu, meye makomansu?
Eh, gaskiya dai. To.
Sun tambaye shi, sun ce in mun zuba ma kuri'a, kai ka sani, mu mun sani ba za ka ci ba, amma muka tara kuri'a muka zuba ma, mu a matsayinmu na manyan Inyamurai na Najeriya menene makomanmu? Sun tambaye shi haka.
Ya amsa musu?
Ah, ya yi musu kame kame, ya ce wai dizi wai shi ma wai a yanzu lokacin su ne, su Inyamurai ba su yi shugabancin kasa ba daga Najeriya.
To wataƙila nan gaba za mu sake dubawa mu ga amsoshin wataƙila tambayoyin da ka faɗa na Kwankwaso da Obin, wataƙila ko 'yan Najeriya sun gamsu cewa wannan hasashe naka haka yake ko ba haka yake ba.
Ya abin da shi yake faɗa kenan.
Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin da ka bamu. Lokacin yana hararan mu a daidai wannan lokaci ya kamata mu naɗe tabarmar shirin, sai dai idan a tafiya ta yi tafiya kuma za mu sake dawowa mu duba irin nasarorin da jam'iyyar PDP ɗin take ci gaba da samu.
To, madalla.
To madalla. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da ɗaya daga cikin wato 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Atiku Abubakar a wannan shekara ta 2023, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Bauchi, wato Honorable Abdullahi Manaja, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka je shi. To a daidai wannan lokaci, a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu a nan da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa.